Naɗa hannu shi ma yana kafin a fara.
Mai girma SSA na gwamnan jihar Kano, Bashir Usman Labaran, ya ce saboda mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ya zo na ɗaya a gobe zai ba shi naira 15,000 ya sha ruwa, wanda ya zo na biyu zai ba shi naira 10,000.
Wanda za su fafata wannan final sarki a wannan shirin fafata
SA ta gaya mai girma SA, har yanzu ba mu ci bayan motsa. Wallahi ga gaban nan za a busa tsakanin gurma da ɗan ƙasa da shirya rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rantse sai da shi. Ga su suna shiryawa na ɗaya. La ilaha illallah, wai Allah, wai na sarki ne, wasu sarki ko ya buɗe ne, ana bikin zuwa babu sani. La ilaha illallah, ana biki ba da sarki dan Isa ba, wai me ya faru ne? La ilaha illallah, ana ta Kabiru ya zo, amma ni ba da sarki dan Isa ba. Wallahi la ilaha illallah, kuma yana faru ne? Bai shakka da mutala sun da faru, bai shakka da mutala, bai shakka da mutala, ana da kuma da kuma uban da kai gurma da ɗan ƙasa ba ka haɓar Ramadan. La ilaha illallah, sauran mutum biyu ba ka faru ba. Wallahi ya kai da ni kuma uban da kai wanda kuma a kula yawa kada da yawa fari. La ilaha illallah, wai Allah, gurma da ɗan ƙasa, wallahi an sarfai ba kuma da kowa can zaune, wallahi da kowa shi ne ka sabo ne. La ilaha illallah, ba haɓar Ramadan da shi da kuma ɗan ƙasa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, wai Allah, kun yi minti ɗaya, sauran ku minti 2 ku je hutu. Ramadan na Ramadan na addu'a, Ramadan na addu'a, Allah san na addu'a. La ilaha illallah, ba wai sanna ki haka ke da kuma nan.
A da su ne da su kuma wani da su to hawa kai la ilaha illallah, hawa kai la ilaha illallah, hawa kai la ilaha illallah, wa Allah hawa kai, subhanallah, wa Allah da ba ta magana, subhanallah, wa Allah, la ilaha illallah. Ba dole su samu je ba rabo ya ci rabo ya same shi wallahi a ba da gudunmuwa. Subhanallah, wannan la ilaha illallah, wallahi ga gaban na an taba gurma da ɗan ƙasa da shida, wallahi ba ga Ramadan ana da tubarari turmi na huɗu, wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Mai girma na rashin gwamma hankali ya tashi wallahi, ta yake wanda na cito wallahi an kware shi, ta yake an kware shi wallahi, shi mai unguwa ya sani dan wanda mana kuke tsakanin kudu ne da arewa, nan ma tsakanin ku ne tabbare. La ilaha illallah. Wai da Allah wani kuna kula ta kai maka lausino. Subhanallahi, wai Allah, gurma da dan kasa da shida wallahi, rabo ta ci rabo ya fi rabo ya fi sa'asi turmi na wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Yawa wai Allah, gaishe ka dan kasa, gaishe ka ba Ramadan, wallahi ba Ramadan ta ba shi auta ya rikice wasu ya ba shi wala uban da kai wallahi shi ne Ramadan na kuka. La ilaha illallah, Allah sai ya ce wayo Allah, sarauta saman da Allah ya ba wallahi, amma mun san ba hali wala uban da kai kada jami'a da dambe dan gurgu jami'a maka dan dambe wallahi da zai kowa ya ba da gudunmuwar shi ma ya ce ba wuce shi a wurin al'ada wallahi, ya ce mai kyauta Allah ka zama mai kuɗi marawaci Allah ka hana mai komai wala hawla wala quwwata. A da kwashi gaban a yi ta ba da kuɗi shi da kuɗi lokaci. Sai dai gaisuwa gaban da sarki Ladima ya rusu isi za su fara gaisuwa ku zauna, za su yi gaisuwa gaban dagaci tukunna su dawo ku tsaya na ta Allah tsaya. Waɗannan da Allah ku ɗan yi baya tukunna, ku ɗan yi baya da Allah, Allah ka fita wurin a nan za a riƙa shi a sama. Sun yi gaisuwa ta
Musa! Musa!
Ta za su zo sama, za su zo sama. Mai girma dagaci, yawa mai girma za a zo ba da kuɗi da girma dagaci zai ba da kuɗi. Za a ba da kuɗi wuya zai ba da lafiya yawa zai karɓa zai karɓi kyauta daga hannun dagaci na kuɗi yawa ₦150,000 da 60 a kuɗinka 160 da ashirin. A kawo ci gaba Allah wallahi tura ne a tafa tura a tafa a tafa ta gashi nan kuɗi ₦300,000 da buhun shinkafa ɗaya da kyaututtuka yawa daga hannun Alhaji Kabiru da sai mu tashi.
Muna roƙo mai girma daga shugaban yanzu za mu fara.
To ya za yi?
50 wanda suka yi sarauta, kuma muna fatan shekara mai zuwa kuɗin nan su kai ₦100,000, kuma muna fatan shekara mai zuwa su kai ₦150,000 har su kai 1 million.
Wannan dai kamar da kuke gani da an fara wannan wasa na damben sarauta a shekara ta 2016, inda abokin Kura ya zo ya fara ɗaukan wannan wasa daga ɓangaren Guramada, wanda duk wanda ya taɓa wannan wasa an sa za a ba shi ₦50,000 da duk wanda ya yi wannan wasa.
Muna fata, muna kiran Bibi, shi da tafiya da garkuwar Cindo.
Dogon tana sama Ali Kanin
Bibi, ina Bibi?
wato gwanda
Yawa, Cindo shi kuma sai zai karɓi na tunga.
dogon Takwasara kenan ya zo ya samu Ali Kanin Bello.
Bibi. Muna kiran Bibi. Waɗannan su ne tsofin sarakuna da aka yi a jihar Kano guda biyar.
Ko wasan farko.
Za su zo gwagwajen 50,000 bashi a wurin mai girma daga cikin ruwa.
Koma farko. Farko yawa tsaya haka. Kamar yadda kuke gani, dogon kyallu kenan wanda ya ɗauki wannan wasa nasa shekara ta 2000
Ya karɓi kuɗi ₦50,000 da ya taɓa yin sarauta.
wanda ya fafata a wannan wasa, sai Ali Kanin Bello wanda ya masa wanda ya ɗauki wannan wasa wanda ya taɓa yin 50.
Sai Ali Ƙanin Bello, shi ma ya zo ya karɓi kuɗi na ya taɓa yin sarki na ₦50,000. Yawa, ya sha ruwa saboda martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu.
Sarki Ali Kanin Bello ya zo ya ɗauki nasa
To, za mu je ga dogon kyallu, shi a dogon mai Takwasara ya zo ya karɓi tukuici na ₦50,000 ya sha ruwa.
daga nan sai dogon kyallu wanda shi ma na gura ma da ya ɗauki wannan wasa ya ɗauka shekara ta 2020 a wannan karo da ya fafata wannan wasa, wanda dogon Takwasara ne ya zo ma wannan ya ɗauki wannan wasa a shekara ta
Ta sai garkuwar Cindo, shi ma sarki mai tuta biyu zai karɓi, shi da Cindo na karɓa kuɗi a na Cindo, Cindo na karɓa yawa ₦50,000.
inda ya samu rashin nasara hannun Ali Kanin Bello. Ali Kanin Bello ya zama sarki a wanda shi ne wanda ya fara ɗaukan wannan sarauta a shekara ta 2016.
Yawa, sai marigayi Audun Tunga wanda ya fara karɓar sarauta, ya fara cin sarauta, Allah ya ci kansa, Allah ka yafe masa.
Inda
Shi ma ga ₦50,000 ce ya karɓa wanda za a ba wa iyalinsa su ma su sha ruwa.
kurma da dai ɗan ba ne wanda ya fafa
To, Allah ya shafa auren ta shi Audun Tunga.
wasanni masu yawa
Allah a tafa, a tafa ainihin gani. Yawa Kano ya sha ruwa.
wanda wannan muhimmiyar rawa a wannan wasa kai tsaye.
Group Rasa kenan. Sannan group ne shi ma yana da kuɗi ₦30,000 ya sha ruwa.
Kuma ga
Ta
ya zo ya karɓi wannan kyauta nasa kamar da kuke gani a halin yanzu.
Ta group ne. Sai za mu je ga Salha Gobiri.
Sai Dalhabu.
Salha ko baya nan? Musa zo ka wakilin sarki Usaini ya wuce.
Sai Sarki Usaini.
Wakilin sarki Usaini shi ma ₦5,000 ya sha ruwa, dubu dubu ya sha ruwa. Za a ba shi kuɗi ₦10,000 ya sha ruwa saboda martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu.
Shi ma wannan inda aka ba shi naira 10,000 ma ya sha ruwa a halin yanzu kamar da kuke gani. Kai tsaye musamman Kano kenan wanda abokin aikin da sai injiniya Jamilu wanda shi ne yana tare a wannan wasa wanda aka fafata akan wannan wasa wanda aka ba ₦5,000 akan wannan wasa wanda da su ne aka soma Aladiya wanda suka fara wannan wasa, wanda Aladiyan wanda tun da aka fara wannan wasa kyautattawa daga ciki ne na bayarwa a halin yanzu.
Sannan injiniya Jamilu shi ma za a bayi tukuici na ₦5,000 shi ma ya sha ruwa. Ta saboda mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Akwai bin Sai Salisu Manajan Prado shi ma
Sai Salisu wanda shi wanda ke kan abu.
sai Kabiru Gabas shi ma za a ba shi ₦5,000 ya sha ruwa, yana nesa ma yana yin aiki. Sai shi kansa Nura Dan Bukato shi ma za a ba shi ₦5,000 ya sha ruwa. Sannan za mu kira coach na kudu.
Wato bayan da muka je muka karɓi wannan sako da wanda
Shi ma da ya yi baya yin aikinsa, baya yin training, baya da ɗan wasa, baya da kowa, bai kai gaci ba, za a bai 5,000 ya sha ruwa, Allah sa ya dage.
Wato wannan dai Bello kenan wanda wannan wasa ya ce bai saba kwana abu a zuwa gani, wanda shi ma an ba shi ₦5,000 daga ɓangaren Kudawan Dambe.
Ta 5,000 shi ma ya sha ruwa. Ta sai Musa da roƙo, Musa da roƙo baki, irin ƙoƙarin da yake yi kullum shi ma yana ta kwamatu, za a ba shi ma ₦5,000 ya sha ruwa.
Sai Musa mai wanda shi ma Musa mai roƙo.
Ta yi yawa ko a rage? Sai Baby, Rabani Baby, shi ma za a ba shi ₦15,000 ya sha ruwa.
Kebi na Ali Zuma Santarar wanda za a ba shi ₦15,000 wanda an
Shagon Jiniyo shi ne na uku a nan bayan Rima.
Wato shagon Junior Ramadan wanda shi ne na uku a damben Yarima, wanda wannan wasa an yi shi ne domin ta kayatar da al'umma da wanda shi ma shagon wanda shi ne zo na huɗu, shagon Junior Ramadan shi ne zo na uku, wanda an ba shi kuɗi naira 70,000, inda 75,000, wato zunzuru.
Shagon Jiniyo, shagon autan mamma shi ma shagon Jiniyo yana da kuɗi naira 75,000 ya sha ruwa. Sai shagon autan mamma,
Sai shago na Autan Mamman, shagon Junior Ramadan kenan wanda ya zo ya karɓi wannan kyauta nasa a halin yanzu kai tsaye.
shagon autan mamma shi ma yana da kuɗi naira 35,000. Ta
Har yanzu shi ma ya zo ya karɓi wannan nasa kai tsaye naira 35,000 akan wannan wasa da suka fafata na kai tsaye a ciki.
za mu je ga Za mu je ga kyauta wanda Alhaji Kabiru ya ce a ba da. Muna kiran makaɗa masu ba masu ra'ayin kurɗau ba da sauran ne za a ba da ya isa kuma ta haka. Ta za a ba shi katattun taliya guda biyu, ba ma da lokaci, bi kawo lokaci mai ɗaya ɗaya za ka bashi. Saboda Alhaji Kabiru ta gazo yau mace mai ɗaya gefe ya ce a ba shi katattun taliya guda biyu ya ci abinci. Sannan muna kiran Femi shi ma
Baby, baby, baby.
ina Alhaji Kabiru ta gazo. Sannan akwai coaches ina da yawa ina kai ma waye kwacin zuwa sani kuna tana magana da kunne ta sai ta shi ma za a ba shi katan ɗaya. To shi ma za a ba shi katan ɗaya. Sai ka Alhaji Kabiru da gazo ya ce a ba shi 1,000. Sai kishiyarsa, sai kishiyarsa, sai kishiyar Musa Rago da dankalin Turawa a can za ka ba yawa mai ta Allah ya taimaka, shi ma ba shi katan ɗaya. To za mu yi kyaututtuka, muna godiya mai girma da gaci. Za mu to za mu je ga kyauta daga Alhaji Kabiru da Gado, ya ce wanda zai ci yarima za a ba shi kuɗi naira 300,000 da buhun shinkafa ɗaya da kaɗan taliya ɗaya. Sannan wanda ya zo Galadima yana da kuɗi naira 150,000 da kaɗan taliya guda biyu, kuma za a je garin. Sannan Alhaji Bello ya ce a bawa Abdulrazak Ebola 5,000 ya mai addu'a. Na ya ce a bawa Shamsu ɗan zaki, in ji Alƙalin Bello, a ba shi 5,000 wanda masa shi ma ya mai addu'a. Sai ya ce a bawa Muhammad ɗan sanda shi ma 5,000, ya ce ya haƙuri hada da addu'a yawa. Sai ya ce kuma a bawa Yallo ɗan wuri naira 5,000 shi ma ya sha ruwa. Zo su karɓa, kowa zai karɓa, babu yan sanda. Kuɗi naira ɗai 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 naira miliyan 2 da mota ga can waje. Sannan da kuma takardun taliya guda 10 da buhun shinkafa biyu, buhun shinkafa da takardun taliya da za a Alhaji Kabiru ta kaso. Shi ne ba da wannan saboda ci gaban al'adu da soyayyar al'adu, shi ya ba da wannan kyauta, ya ce a bawa wanda ya zo na ɗaya. Ya ce kuma na biyu za a ba shi naira miliyan 1 da buhun shinkafa ɗaya da kuma takardun taliya guda 5 da mashin kuma da naira miliyan 1. Wanda ya zo na huɗu shi kuma za a ba shi naira 500,000. Yanzu ba za mu ba da kyautar nan don muna ganin cewa akwai mamman kashiya, akwai mamman kashiya. A ba nasa ba yan sanda ku sa kayan ku ɗaura ku shirya, za mu ci gaba da yanzu. Don zama da kututtuka alasan kashiya, muna magana alasan kashiya ko mun bashi a rusa nuna bashi kuma shi gobe sai ya gobe muna da lokaci yayi wanda muka zo kututtuka a bashi gobe sai mu ta daga yanzu za mu je na uku da kuɗi naira 500,000, na huɗu da kuɗi naira 250,000. Sannan za mu je ga Wata ƙungiya wadda ita ma dandali ne, amma masoyin dandali ne, kuma dandali ne mai albarka wanda yake tunawa da 'yan dambe, ya ce shi ma ba za a bar shi a baya ba, sai ya biyo bayan Alhaji Kabiru da na zo, sai ya biyo bayansa. Ya ce wanda ya zama sarki, suka ce to za su ba da kyauta ₦10,000 su a ƙaramin ƙungiya. Suka ce ɗan Galadima za su ba shi kuɗi ₦5,000. Ɗan Yamuri za su ba shi kuɗi ₦10,000. Abin da suka ba ɗan Yamuri 10,000 saboda ya musulunta. Ya ce da Allah za su ba shi 10,000, lalata ba musu zuciyar dambe. Yawa suka ce sun duba suna ganin ya musulunta za su ba shi. To kuma ta yan gari suka ce yan gari daga baki ɗayansu mutum bakwai za su ba su ₦7,000 yanzu su sha ruwa. Da haka zuciyar dambe Allah ya saka mata alheri ta fi wannan. Suka ce sun ba su 1,000 su sha ruwa, to haka ake. Eh, amma ban da rufe ne. A rahu sniper suka ce wanda ya zo na ɗaya akwai da fara za su ba shi kofi ne a ciki na shan shayi da ɗan sa da hula da riga da komai, suka ce za su ba shi da na biyu da na ɗaya za su ba su wannan kyauta a rahu sniper. Zan mu ga tambayin su na da.